Assalamu alaikum, 'yan uwana mutan karkara duk duniya. Waɗannan 'yan tsofaffin 'yan siyasan babu waɗanda suka raina irin 'yan uwana mutanen karkara. Sun mayar da ku tamkar saniyar noma wanda ba a waiwayanta, ba a amfani da ita sai shekara-shekara, sai lokacin noma. So gwamma ma saniyar noma, kafin lokacin noman dole sai ka bata abinci har zuwa shekaran ya zago. So amma ku ba ma sa tashi waiwayan ku sai bayan shekaru 4. Idan suka kawo muku taliya da ɗan sabulu da ɗan 1,000 ko 2,000, kuka fito kuka yi zaɓe, to ba kwa sake ganin su sai bayan shekaru 4 sun sake zagowa tukuna za ku sake ganin su sun sake dawowa. Duk waɗannan alƙawaruruwa da suka muku ya tafi a banza, kuma haka za ku sake fitowa ku yi zaɓen. Bayan 'yan uwana na karkara, sai kuma iyaye na mata. Iyayenmu mata, kuna ba da gudunmawa wajen zaɓen bara gurbi sosai, saboda akasari mata su suke tsayawa su yi zaɓe. 'Yan uwana samari da magidanta ba su cika tsayawa su yi zaɓe ba. Duk inda ka je filin zaɓe za ka ga mata ne suke fitowa su kafa su tsare su yi zaɓe. To da ku kuma aka fi amfani wajen a baku 1,000 ko 2,000 ko 5,000 ku fito ku yi zaɓe, ku zaɓi bara gurbi. To don Allah, shawarar da nake ba ku iyayena mata, idan sun kawo muku kuɗin ku karɓa, in sun kawo muku taliyan ku karɓa ku ci. Idan kun tashi zaɓen, ku tabbatar da kun zaɓi mutane masu nagarta, mutanen da za su ji kokenku, mutanen da idan kuka shiga cikin matsala su ma sun shiga, mutanen da za su sassauta muku wajen tsadan taki, mutanen da za su kawo muku tsaro, ku samu nutsuwa, ku yi noma, ku noma abin da za ku ci, abin da ƙasa za ta ci. Dan Allah, dan Allah, mu yi amfani da wannan, mu yi amfani da hankalinmu, mu yi amfani da tunaninmu wajen zaɓen mutanen da suka dace. Allah ya sa mu dace. Sai kuma magana akan zanga-zanga da na so in shirya a kwanakin baya, wanda har yanzu ba wai na fasa yin wannan zanga-zangan ba ne, zan yi. To amma kamar yadda na faɗa, mun zauna ne mun yi tunani, mun kuma nemi shawarwari a gurin mutane mabambanta waɗanda suke da experience akan yadda ake haɗa zanga-zanga. Kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu sanar da mutane lokacin da za a yi zanga-zangan kuma da yadda za a yi zanga-zanga. Amma ina ƙara faɗa, zanga-zanga ce ta lumana, zanga-zanga ce da za a yi ta ba tare da an kashe wani ko an ƙona dukiyar wani ko an fasa shagon wani ko an ƙona motar wani ko an yi ƙwace-ƙwacen waya ba. Insha Allahu zanga-zanga ne za mu yi wadda ba a taɓa yin irin wannan zanga-zanga ba a kaf faɗin Najeriya. Kuma da yardan Ubangiji kukanmu zai je inda muke so ya je, kuma insha Allahu za a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka in Allah yarda. Na gode.